Hakika ɗaya daga cikin maudu'i ne masu muhimmanci a rayuwar musulmi a riƙa yawan tattauna su, saboda mun yi nisa a cikin fagauniya, mun yi nisa a cikin shagala, mun kuma yi nisa a cikin ruɗuwa da wannan duniya. Wannan duniya ba tamu bace, mai ita ya ce zai gaji kayansa. Inna nahnu narithul arda wa man alaiha wa ilaina yurja'un. Shi wannan ƙasa ta wace kuma ni zan gaji kayata, kuma za ku dawo inda kuka fito, saboda dukkanmu inna lillah wa inna ilaihi raji'un, nasa ne kuma zuwa gare shi za mu koma. Hakika daga lokaci zuwa lokaci idan muna sauraron nasiha da tunatarwa, ayoyin Allah, hadisan ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallam, da maganganu na magabata waɗanda suka yi nisa a cikin tsoron Allah, suka ci nasarar rayuwarsu ta duniya, suka amfana da ita, kuma wannan duniyar ta zama musu matattara ta neman lahira, kuma suka ci jarabawar neman lahira a cikin duniyar. A yanzu ba ma da waɗanda ya kamata su zama mana role models da za mu yi kwafi da irin rayuwarsu don mu ci nasara mu bar duniya nan lafiya kamar irin tasu. A cikin ayoyi suka rayu, akan hadisai suka rayu, sun yi tsantseni akan wannan duniya, sun fi kowa fahimtarta, shi yasa suka rayu a kanta rayuwar baƙo a yayin da bai samu masauki ba. Hakika wannan duniya babu masauki a cikinta ga wanda ya fahimce ta, amma kaɗan ne waɗanda suke raye a cikinta suka gano ta. Yana daga cikin abu mai wahalar ganewa wannan duniyar, ba inda muka sani sai ita, amma wallahi ba mu iya ta ba. Da a ce mun iya duniya irin yadda duniya ta iya mu, da mun san yadda za mu zauna da ita, amma duniya ta iya mu, shi yasa ta zamar da mu kamar rayuwar bariki. Wannan ya shigo, wannan ya fita, ita kuma tana nan daram. Ta ɗabi mutane iri-iri, ba irin mutumin da bata gani ba. Idan mutumin kirki ne, ta ɗabi annabawa, wasu siddiqina wa shuhada wa salihin. Idan mutanen banza ne, ta kwashi munafukai, ta kwashi azzalumai, ta kwashi kafirai, ta kwashi zindiƙai. Duk irin wanda zaka gani a yanzu, ta ga irin waɗanda suka fi na yanzu. Akufarukum khairun min ulaikum am lakum bara'atun fi zubur. Duk mutumin da yake takama da wani abu da zai taka ƙasa a yanzu, akwai wanda ya fi shi wannan abun kuma ya taka ta, daga baya ta taka shi ba a sake jinsa ba. Wannan duniyar ta fi iya mu domin ta gano mu ba kowa ba ne. Muna takama ne da ita idan mun taka ta, amma ƙaryar mu ta ƙare ran da ta fara taka mu, kuma hakika za ta taka mu. Amma muna mantawa a yayin da muka taka ta, sai mu manta da ranar da ita kuma za ta rama takunta. Duniya ko idan ta tashi nata takun, za ta yi takun da wanda ke taka ta ba zai iya wannan takun ba. Allah Maɗaukakin sarki ya ce da mu, duk yanda ka kai takama, wannan ƙasar haka za ka ganta, ko huda ta ba za ka iya yi ba in kana tafiya. Lan takhriqal ard wa lan tablughal jibala tula. Ba za ka iya kana tafiya ƙasa tana darewa tana fashewa don kai ba, ko kai waye. An yi waɗanda idan kana ji da ƙarfi ne da za su iya su taka ƙasa ta fashe, waɗanda suke wa kansu kirari suna ce man ashaddu minna quwwa, amma ƙasa ta tsage, da ta tsage sai ta haɗiye su, kuma har yau ba su fito ba. In ka ga ƙasa ta tsage maka, to haɗiye ka za ta yi, amma ƙarfinka bai kai yanda za ka taka ta kuma har ka riƙa fashewa ba. Amma me yasa har yanzu ba mu iya duniyar ba? Me yasa waɗanda suke baya suka kasa haƙiƙanin wannan duniyar da ba su gaya mana ba? Mu me yasa ba mu lalubo amsar mu gano yadda za mu zauna a cikinta ba? Ba ma tsinkayo rayuwar bayan mutuwa, muna gano wannan rayuwar ce kawai. Bal tu'thiruna al-hayata ad-dunya, rayuwa ta nan kusan kaɗai kuka sani. Wal akhiratu khairun, akwai wata rayuwa da tafi wannan, wa abqa, kuma idan an je ta ba a dawowa. Me yasa ba ma tunani a kanta? Wannan shi yake nuna mana muna da buƙatar mu riƙa yi wa kanmu tunatarwa. Wallahi za mu rage buri, wallahi za mu rage kwaɗayi, wallahi za mu rage dogon wato tunani da tanadi akan wannan duniya. Wannan duniya ta zama wata aba ce da Allah ya tsine mata, shi yasa yake ba da ita wa kowa in ya ce yana so. Amma ran da ya tashi kuma zai maka ya barka da ita, za ta yi maka kora, kora na wulakanci. Ba taɓa samun wanda ta riƙa bashi ya ce ya ƙoshi ba, kullum yana so, amma ranar da zai rabu da ita za ta masa koran wulakanci. Zai tara riguna, idan ya zo fita ko riga ɗaya ba za ta bar shi ya sa ba. Zai tara gidaje, idan ya zo fita za ta bashi inda bai kai girman ɗaki ba ya zauna a cikin, inda ko zama ba zai yiwu ba sai dai ya kwanta. In ya kwanta ma ba zai iya juyawa ba. Zai zo a nan duniya ya samu duk abin da yake so, ta bashi lema, amma sai ta haɗa shi a inda ba zai sake samun abin da zai tare shi. Ruwa ya ratsa ya jiƙa shi, tsutsotsi da ƙwari su shiga su cinye shi, ita kanta ƙasar sai ta cinye shi da kanta. Yana ji yana gani yana komawa ita har ya zo ya ƙare ya zama babu shi. Wannan duniya ta ishe mu misali akan ya kamata mutanen da ta haɗiye zuwa yanzu ba a sake jin ɗuriyarsu ba. Hal tuhissu minhum min ahad, kana jin motsin ko ɗaya daga cikinsu? Aw tasma'u lahum rikza, Baka jin ɗuriyarsu, baka jin motsinsu, sun tafi kenan. Za ka tafi can. Ina ne wurin? Shine barzakh. Dan adam yana da rayuwa guda uku ne, kuma idan aka fara yin ɗaya da kai sai an yi ta biyu, kuma sai an yi uku da kai. Rayuwa ta farko ita ce wadda yanzu muke cikinta, ita ce alhayatu duniya, rayuwa ta kusa. An kira ta ta kusa saboda ita fi kusa da kai, ita ka sani a yanda ake yanzu gashi zaka gane ta, amma ta gaba baka santa ba, shi yasa ta zama kusa da kai. Sannan kira ta kusa saboda ita ce tafi kaɗan, yanzu yanzu za a ƙare ta, amma ta fi ruɗin ɗan adam ya manta da mai yawan. Bayan ta sai hayatul barzakh, rayuwar da za ta zo a tsakanin bayan an bar wannan duniyar kuma ba a je wata duniyar ba. Ita wannan duniyar ta wannan rayuwar an fara ne, akwai inda za a kare a can gaba. Wancan wurin da za a je ba za a isa ba sai an tsaya a wani wuri tudun mun tsira, sai an tsaya a wani wuri, wani shamaki, shine barzakh. Hatta idza jaa ahaduhumul maut qala rabbi irji'un, fa idza jaa, hatta idza jaa ahaduhumul maut, har mutuwa ta zo wa ɗaya daga cikin 'yan duniya, qala sai ka je na ce rabbi irji'un, ya Ubangiji a maida ni mana, la'alli a'malu salihan fi ma tarakt, ko in samu dama in yi wani abin kirki, na bari ya wuce, damar ta kubce mun, ina so a sake bani dama. Kalla, Allah ce ba za a maka haka ba, ya wuce kai. Innaha kalimatun huwa qailuha, kalma ce dai ta magana kadai ya gama faɗa a tattara shi. Wa min wara'ihim barzakh ila yawmi yub'athun. Bayan ya wuce akwai wani wuri, akwai wani shamaki, akwai wani tudu, akwai wani tsibiri da ke tsakanin wannan rayuwar da ya bari zuwa wata rayuwar wadda ita kuma khairun wa abqa, tafi wannan kuma tafi dadewa. An kira wancan rayuwar da barzakh saboda ita ce alhayatul fasila ajiza bainal hayatain, ita ce take tsakanin rayuwa da muka sani da rayuwa wanda gaba wanda yanzu ba mu sanya take ba. Wuri ne na jira kafin tashin kiyama yayi. Sannan bayan wannan sai a je rayuwa ta ƙarshe, ita ce za a yi alhayatu sarmadiyya, rayuwar da ba za ta karewa ba. Ita ce rayuwar da za a zauna ko a rayuwa ko kuma a rayuwa a cikin wuta, ko a cikin ni'ima da rahama, ko kuma a cikin azaba da wulakanci da tozarci wanda baya yankewa. A cikin waccan rayuwar da za mu shige ta ta albarzakh, a cikin waccan rayuwar akwai abubuwa da yawa. Duk waɗanda suka je yanzu suna cikin wuri, ba a yi tashin kiyama ba tukun. Ba wanda ya taɓa shiga aljanna har yanzu, ba wanda ya taɓa shiga wuta. Kana shiga cikinta za ka fara ɗanɗana me zai faru a can. Idan kai ɗan aljanna ne, za ka fara jinta tun a wannan rayuwar ta barzakh. Idan kai ɗan wuta ne, za ka fara ɗanɗana ta tun a cikin waccan rayuwar ta barzakh. Wuri ne wanda duk waɗanda suka mutu tun daga mutum na farko har zuwa wanda a yanzu ina magana ana zaren ransa, suna taruwa a can. Ana ta taro, ana ta taro, mu muna nan, amma can bai cika ba, kuma baya cika sai mutum na ƙarshe ya mutu, an yi girgizan ƙasa kafin a ajiye ta, sai a shiga wata rayuwar. Waccan rayuwar ta ƙarshe ba da ɗaiɗai da ɗaiɗai za a shiga ba, dukkanmu ne za mu tafi tare. Amma rayuwar barzakh da ɗaiɗai da ɗaiɗai za a riƙa tafiya. Duk waɗanda suka mutu nan suna can, in ma fi na'imil janna wa in ma fi azabil jahim, ko dai suna cikin ɗanɗana ni'ima ta aljanna wadda daga baya za su shiga ta gasken, ko kuma suna cikin azaba sun fara ɗanɗanawa. Duk abin da ake wa'azi a kai na wuta da aljanna ɗin nan, su waɗancan sun fara jin reality, sun fara ɗanɗana ta yanzu. Idan aljanna ce yanzu sun fara jin daɗinta, sun fara ɗanta, sun fara ɗanɗana romon aljanna tun yanzu. Waɗanda ko za su je wuta tun yanzu sun fara ɗanɗana ta, suna jin yaya take. Wallahi wanda Allah zai jiyar da shi yana jin suna ihu a yanzu, amma mu ba ma ji. Annabin mu sallallahu alaihi wasallama ya ce dukkan halittun Allah suna jin kururuwar waɗanda suke cikin kabari illa thaqalain, sai mu da aljanu ne kaɗai aka toshe kunnen mu, an sa mana wani shamaki saboda mu ci gaba da shagala, domin idan kana ji ba za ka shagala ba. To Allah ko ya baka dama ka shagala yake so, ka ci duniyar ran da ta kore ka, ran da ka tattara ka barta, to za ka gane cewa ka shiga barzahu. Za a riƙa tafiya ɗaya bayan ɗaya, wata rana a kwashi jama'a, wata rana a kwashi kaɗan, wata rana a kwashi da yawa, wata rana a ɗauki ɗaya. Haka haka ake ta tafiya. Kakanka da kakan kakanka da wancan na can ɗin duk suna can. Kuma wallahi kar ka ɗauka can shiru ne, ana ta harkoki a can, amma irin rayuwar da ba irin wannan ba. Wannan gangan jikin ba zai iya ɗaukar irin wancan rayuwar ba. Shi yasa inda zaka haƙa kabarinsu ba za ka gansu ba, saboda ba irin wannan gangan jikin ba ne. Amma suna can ana yi da su. Kuma wallahi duk wainar da ake toya wannan ana yi tare da su, su sun riga sun ga gaskiya. Saura mu. Wannan rayuwar tana farawa ne idan aka je thumma amatahu fa aqbara, lokacin da Allah zai kashe ka kuma Allah ya binne ka. Wancan rayuwar za ta zo ne lokacin da ka shiga cikin kabari, ka shiga rami, ka shiga ƙasa. Hadisi ya tabbata a cikin Jami'u Tirmidhi daga wani cikin Mawali na Uthman ibn Affan, Hani, ya ce mun je makabarta, sai Uthman ibn Affan yana kuka, yana kuka, ya ce hatta ballat lihiyatuhu, kukan yasa har gemunsa ya jike. Aka ce da shi, ya khalifan manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, me yasa kake kuka? Kukan da baka yi in ka tuna wuta da aljanna, ka zo jikin kabari, kabarin da kake tsoro. Sai ce ayya, mun kai wani makabarta, sai na ji manzan Allah sallallahu alaihi wasallama yana faɗin abun kuka akan kabari. Yace innal qabra awwalu manzilin min manazilil akhirah. Yace wannan kabari da kuke gani shine tudun farko daga cikin tuddai, shine hawan farko daga cikin haye-haye, shine matakin farko daga cikin matakai na lahira. Yace fa in naja minhu, duk wanda a cikin kabari ya tsira, waɗanda duk yanzu suke cikin kabari suka samu mai kyau, kana allazi ba'dahu aisar, to rayuwar da za ta zo bayan rayuwar kabari za ta fi sauƙi sama da cikin kabarin. Wa in lam yanju minhu, duk wanda bai tsira ba a cikin kabari ya faɗi jarabawar cikin kabari, kana allazi ba'dahu ashad, to rayuwar da za ta zo bayan kabari ta fi tsanani. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ci gaba da cewa walam ara qattu shay'an afdha'u min al-qabr. Yace wallahi ban taba ganin abin da yafi abin tsoro kaman kabari ba, ban taba ganin abin da ke razanar da dan adam kaman kabari ba, ban taba ganin abin da bai da kyan gani kamar kabari ba, ban taba ganin abin tsoro da ya kamata ya firgita ka kamar kabari ba. Kai da ganin wannan wurin ka san ba wurin wasan yara bane, manya ma ba sa wasa a wurin, ballantana yara. Kai da ganin kabari a ce wannan ne ɗakinka, ka san wannan mummunan wuri ne, amma wallahi sai ka shiga, sai ka shiga, za ka shiga inda za ka yi rayuwa ba riga ba wando ba hula. Ka bar duniya kana da riguna, amma za a ɗauki wato farin yadi a ninke maka sau uku, a ɗauka a je a jefe ka a ciki. Ka yi rayuwa a cikin abokai, za ka je ka zauna ba aboki ko ɗaya. Ka yi rayuwa a cikin 'yan uwa, ga mahaifiya ga mahaifi, ga dangin sama ga na ƙasa, ga maƙota, ga 'yan uwa da abokan arziki. Za ka rabu da su, rabuwar da ba za ku sake haɗuwa ba. Za a yi maka rakiya a kai ka, a watse a barka, kana jin motsin waɗanda suka kawo ka sun fi kowa son ka, amma wallahi ba za su sa maka riga ba in za su kai ka, za su cire akwai mai so. Ba za su sa maka takalmi ba ko slippers, akwai wanda zai sa ba kai ba. Ba za su sa maka ko 'yar hula 'yar ƙarama da za a ɗora maka a ka ba, ninke ka kawai za su yi, su lulluɓe ka, su je su danna ka a ciki. Ba hannu da za ka iya miƙewa ka yi haka, ba ƙafa, an naɗe ka a haka. Ko a nan duniya ba a kashe ka ba, a naɗe ka a cikin wannan abun kaɗai ya ishe ka azaba. Sannan a je a danna ka a wani wurin da inda a ce ka gama rayuwarka ka yi tsiyarka, a sa ka a wannan wurin kaɗai shine azabarka ya ishe ka. Amma ba a yi komi ba in an sa ka a ciki, bala'in da ke ciki ya fi sunan kabarin tsanani. Shi yasa ya ce fama ba'dahu ashad, abin da zai biyo bayan shiga kabarin ya fi tsanani. Duk wanda ya shiga cikin kabari shi kaɗai ya san me ake ji a kabari. Shi yasa ya tabbata a cikin hadisi a cikin Sahihu Muslim, manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, hadisin Asma bintu Abi Bakar, ta ce wata rana Annabi sallallahu alaihi wasallam ya fito ya ce da sahabbai, ya ce Allah ya nuna mun cewa ana muku jarabawa a cikin kabari, ya ce ku nemi Allah tsari daga azabar kabari da fitinan kabari. Ta ce fa inda zalika dajjal muslimuna dajja, sai musulmi suka barke da sowa suna kuka. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam bai ce kukan ku ya sa za a fasa ba, ba za a fasa ba. Ya ce wallahi akwai fitina, an nuna mun cewa ku al'ummata za ku sha fitina, za ku sha jaraba, za ku ga jarabawa in an shiga kabari. Ai ba shiga kabarin bane, me zai faru a cikin kabarin? A ce ga ɗakin ka nan, duk wani ɗaya daga cikin mu nan idan ya yi laifi aka kai shi kurkuku, ana fa bashi abinci, ana fa bashi abin sha, yana zuwa ya fitsari ya dawo, yana shakar iska, zai iya canza riga, ta yiwu ma waɗansu na cikin sel ɗin ya ɗan yi magana da wani, amma za ka shiga inda ba za ka sake magana da kowa ba. Za ka shiga wata duniyar da baka san yaya take ba, nan kaɗai ka iya. An kai ka wata duniyar da ba za ka sake ganin ɗan adam ba, sai dai ka ga wata halitta da a rubutu kake ganin ta a karatu, sunanta mala'ika. Kuma mala'ikan in ya zo ba hira zai maka ba, ca zai tashi in maka jarabawa. Sannan kana kwance ka ɗauka iya kwanciyar kenan, amma zai ce ka tashi ka zauna, kuma da guduma zai zo. Haka manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya faɗa. Dogon hadisin nan a cikin Musnad, wanda asalinsa yake cikin Sahih Bukhari da Muslim. Dogon hadisin, hadisin Albara ibn Azib, Waɗanda suke cikin sahihain daga Anas ɗan Malik, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce idan sun zo zuwa da guduma su za su zo. Mala'ika guda biyu, aswada ne azraqa, ga su ko ga su baki, halittar su duk jikin su baki kirin, idan dunan su kuma shudi bulu kenan, kamar an dama bula shine idon su. Aswada ne azraqan, yuqalu li ahadihima almunkar, ɗayan su sunansa Munkar, walil akhari Nakir, ɗayan sunansa Nakir. Fa yuqidanihi, sai su ce tashi ka zauna. Tambayar da za su maka guda uku, kuma a ce maka dole sai ka ci 30 over 30, ko guda ɗaya ka faɗi sai ka faɗi sauran, sai ka ci duka. Kaga irin wannan examiner kaɗai a idonka, a ce ga siffarsa, shi zai maka jarabawa, kuma ku biyu kaɗai a ɗakin. Hai kai ka san wannan akwai fitina. Kuma an shigar da kai inda kafin ya zo kaji nan ba a shakar iska, kaji nan ba a shan ruwa, ba a cin abinci, ba tabarma, ba matashi, haka ka kwanta kafin ya zo. To bayan ya tafi kuma ya za a ƙare kenan? Da ba abin da aka maka, kawai ka kwanta ne sai gashi ya zo ya maka waɗannan tambayoyi kuma ka bashi amsa. Wallahi wanda ya ci tambayar ma, wanda ya amsa duka ba, an buɗe masa ƙofar wuta. Sai ce kaga nan, wallahi arafu na bainahum, inda za su tashi kai ka ce wani ɗan awa kai kawai, saboda bala'in abin da za su gani a gaba zai sa duk abin da aka yi nan sun manta. Mala'ika ya zo, an yi wane ne, an masa azaba a cikin kabari, an yi, wallahi duk yana tashi a kiyama zai manta da duk wancan, sai ya ce wai bacci da yake yi, man ba a tsana min markadina. Wannan ita ce mataki na uku kenan. Mataki na ƙarshe shine bala'in ƙarshe, faɗan ƙarshe, shine wanda bayan an gama rayuwar barzaku duk abin da aka yi da mutum zai manta. Idan aka je da shi farfajiyar kiyama, mutum zuwa zai yana ji cewa shi kamar safiya kaɗai aka yi ko yammaci duk shekarun nan. Ka kwatanta kanka kawai da bacci. Ashabul Kahf sun yi shekara 309 suna bacci, shekara 309 suna bacci, amma da suka tashi suna farkawa daga bacci, wa kadhalika ba'athnahum liyatasaalu bainahum qala qa'ilun minhum kam labistum qalu labithna yawman aw ba'da yawm. Dukkan suka amsa, qalu dukansu, ba wanda ya ce wai sun kwana kaza. A tunanin da suke yi shine ko dai sun wuni ko kuma sun yi kusa su wuni, shine iya tunanin shekara 309. To wanda ya mutu kuma fa, ai bacci bai kai mutuwa nisa ba. Shi yasa wani da Allah ya kashe shi yayi shekara 100 yana mace, da ya tashi Allah ya ce kam labista, nawa ka daɗe? Sai ce labistu yawman aw ba'da yau. Saboda idan mutum ya tashi daga mutuwa, wato firgicin da yake bayan mutuwa ya fi fa na cikin mutuwa. To yanzu kuma duk firgicin mu ba abin da zai zo bayan mutuwa ba ne, yaya za a yi ita mutuwar take, kuma yaya me zai faru bayan an mutu a ranar da aka mutu. Ka tuna da yadda ɗan adam yanzu a ce an yi sentencing ɗinsa za a kashe shi, yana jiran kwanakin su zo. Ka tuna da yadda ɗan adam yake idan ranar da za a gobe zai mutu, an yanke masa hukunci, an ce saura wata 3, sai kwana, sai ranar sai ta zo, ana gobe rana zai bacci. To shi kuma wannan yana cikin kabari ne ana jira za a tashi. Ai shi wannan yanzu da muke cikin wannan rayuwar, wata rana haka za a yi sai a batar da mu, sai mu shiga cikin kabari. Muna cikin kabari kuma ana jiran ranar da za mu tashi. Ai a ranar idan an tashi aka ce an tashi, dole za ka manta da duk waɗannan kwanakin da ka yi. Kamar yadda wannan da aka yi sentencing ɗinsa zai mutu, idan aka zo wajen da za a kashe shi zai riƙa tuna da wahalar da ya sha a kurkuku, zai tuna da gwale-gwalen da ya sha, duk ba zai tuna da wannan ba. Yanzu abin da yake gabansa kaɗai yake tunawa. Haka za a yi da mu in muka je, in muka tashin kiyama. Duk abin da zai faru a cikin barzaku wallahi sai ka manta da shi saboda bala'in tashin kiyama. To yanzu barzakhun ita ce a gabanmu, ita ma ba mu je ta ba tukun balle tashin kiyama. Kuma a cikin wannan rayuwa ta barzaku, a cikinta ne Allah Maɗaukakin sarki zai sa a gama tantance suwaye za su je aljanna su sani, suwaye za su je wuta su sani. Idan an je ranar kiyama za a tabbatar ne domin a kai mutane kawai, amma tun daga cikin kabarinka za a gama ta yadda kafin ka tashi dama ka san makomarka. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama a cikin wancan dogon hadisin na Albara ibn Azib ya ce mun raka gawa, an je ana haƙar kabari ba a gama ba, sai Annabi sallallahu alaihi wasallama ya koma gefe da sauran mutane yan kallo, sai ya tsuguna ya ɗauki tsinke yana yarfar ƙasa da shi, sai ya fara bamu labarin me zai faru a cikin kabari. Ya ce duk mutumin da ya mutu da kuka ga ana sawa kabari nan, bari in gaya muku me ake a ciki, wace wainar ake toyawa. Ya ce a daidai lokacin da mutum ya zo mutuwa za a aiko masa mala'iku, mala'iku masu ɗaukan rai. Mala'ika mai ɗaukan rai yana da mataimaka, waɗannan mataimaka su za su fara aiki.
Shine ma'anar tawaffatu rusuluna wa hum la yufarritu. Su za su fara aiki, su jawo ran, su tattaro ta har sai ta zama idza balagatil hulqum, ta zo makoshi, sai mai gidansu ya zo ya karɓa. Qul yatawaffakum malakul maut. Yace a lokacin da aka zo ɗaukan rai, tun daga nan za a ware su wane ne na kirki, su wane ne na banza. Yace idan mutum na kirki ne, za su zo da mayani da turare mai kamshi, a cire ran a cikin nutsuwa. Yace kamar yadda ruwa yake ɗiga daga guga, idan guga tana yoyo tana likin, ruwa da yake ɗigan nan, idan ruwan yana ɗiga yana jin zafin fita ne, to kamar haka ne ran zai fita a cikin sauƙi. Sai su ɗauka sai a sa a cikin wannan mayanin. Mala'iku kuma za su yi layi a gabansa, yana ganin su maddal basar, iya ganin idonsa, da kyan gani da kyan siffa. Me yasa ba za mu yi shiri wa wannan ba? Farkon ranar barzahu kenan fa. Allah ya aiko mala'ikunsa su zo suna maka ƙawa, suna maka ado, suna rarrashinka, saboda kar ka sha wahalar mutuwa, saboda ka ji kana marmarin aje da kai. Amfanin tanadin duniya wa barzahu kenan. Sannan a ɗauka a tafi da shi a cikin ƙamshi. Duk saman da aka je, mala'ikun da suke saman sai sun riƙa tambaya, wannan wane ne mai ƙamshin nan? Wannan wane ne na garin nan? Sai a ambace shi da sunan da ya fi kyau wanda ake ambatonsa a duniya. A ce ai wane ne, ɗan wane, ɗan wane. Sai su ce madalla da wane. Mala'iku suna maka barka da zuwa. Da ka saba da mutane, mala'iku da kana gani abun tsoro tunaninka, yanzu gashi sun zo suna maka hidima, suna maka maraba da lale. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce mafi darajar masu zama a cikin ita wannan saman sai su yi maka rakiya, sai an kai ka ƙarshen bangon sama ta gaba kafin su dawo na gaban su karɓe ka. Haka za a yi ta yi da kai har sai an kai ka can sama inda za a ajiye ranka fi illiyin. Kalla inna kitabal abrari lafi illiyin. Duk wani mutum da ka sani mumini wanda Allah ya sa ya cika akan imaninsa, an yi masa haka. Wallahi kai ma idan ka mutu da imani za a yi maka haka. Wannan labari ne na gaskiya, kuma duk wanda ya mutu a ranar da ya mutu aka yi masa haka aka gama. Wanda ya mutu da fajirci, wanda ya mutu mutumin banza, wanda ya mutu bai tuna da maganar mutuwa da abin da zai zo bayanta ba, wanda ya mutu ya yi ko in kula, ya yi oho da harkar lahira, ya manta da Allah, Allah Maɗaukakin sarki zai manta da shi, amma zai tuna da kansa a ranar. Mala'ikun da za su zo za su fara fisgar ransa ne. Walau tara idh yatawaffa alladhina kafaru mala'ika yadribuna wujuhahum wa adbarahum. Duka da wulakanci da tozarci haka za a cire ran. Kuma aka zo ma a ce akhriju anfusakum, ciro ranku ba mu, ba za ka iya cirewa da kanka ba, sai an cire ta da ƙarfi. Wan nazi'ati gharqa, da ƙarfi za a tuge ran. Ina so in kwatanta maka yadda kake yanka dabba a layya ku feɗe fatar. Ina so ka kwatanta mun inda dabbar tana da rai kuke feɗe fatar, kuke yaɗewa daga jikinta. To ina so ka maida abun akan kanka, a ce ba dabba ba ce, kai ne. A kwantar da kai a yi fiɗa, ana cire fatar ka, ana yaɗewa, ana so a raba fatar da tsokar jikinka. To ina so ku kwatanta da abun da ya fi kusanci da jikinka sama da fata da wannan, a ce kitsin jikinka, a ce ana so a tsamo shi daga jikin nama. To ba shi ba, a ce layers inda suke cikin naman, a ce a cire wani a raba shi da wani. To ba shi ba, ya kake tsammani rai yake sarƙafe da gangan jiki? Tun kana wata 4 a cikin mahaifiyarka, Allah ya aiko mala'ika ya ɗura maka ran a cikin jikinka, sai zama yana sarƙafe a jikin jikinka gaba ɗaya. Sai yau aka ce ana so a cire a raba ku. Don Allah ya kake tsammani wannan rabiya za ta zama? Wata irin tiyata, wani irin fiɗa za a yi kafin a zaro wannan ran a raba shi ya zama rai daban, gangan jiki daban? Kuma a ce da ƙarfi ake so a cire. La ilaha illallah. Wannazi'at, ku zaro da ƙarfi kuma ku dake shi kafin ku cire. Kuma idan da ku dake shi, yadribuna wujuhahum wa adbarahum, ku dake shi ta ka ta fuska, ku dake shi ta baya, sannan ku zaro ran. A haka za a zare cikin tsanani da firgici da bala'i. Sannan bayan an zare kuma a kawo abu mai wari a ce a ɗora a ciki. Ran ma yana wari, ran ma yana ɗoyi, a ɗauka ana tir da wannan ran. Yanzu a haɗa ka a hannun mala'ika wanda yake tsananin jin tsoron Allah, kullum aikinsa wal mala'ikatu yusabbihuna bihamdi rabbihim. Mala'ika da yake tsananin tsoron Allah, ya khafuna rabbahum min fawqihim. Mala'ikan da bai taɓa laifi ba, la ya'suna Allah ma amarahum. Amma kai ba komai ba, sai a baka, a bashi ranka, a ce ya riƙe ya kai. Kana tsammani wani irin handling zai yi? Ya ce wannan mai taurin kan, wannan da ya ƙi jin maganar Allah, yau ga ka a hannunsa, shine ya ɗauko ran, kuma a ce wa mala'ikan ya ɗauka ya tafi da shi a wulaƙance. Ka san labarin ba sai an ja maka aya ba, irin abin da za a maka a hanya kafin a je sama. Kuma a je sama mala'iku su ce waye bule mu da wari haka, waye da wannan ɗoyin, a faɗin mummunan suna. Haka za a yi ta yi. Idan aka je sai a jefo shi.
Su ce nan ba wurin zuwansu ba ne, irin waɗannan nan ba wurin zuwansu ba ne. Sai a jefa ran, inna kitabal fujjari lafi sijjin, sai dai a kai ka cikin kurkukun rayuka, shine sijjin. A can a cikin barzaku ma kai a kurkukun barzaku za ka zauna. La tufattahu lahum abwabus sama, ba za a buɗe ƙofar sama ba balle ka shiga. Sannan idan an gama wannan, sai kuma Allah ya ce a dawo da ran, akwai tambayar da nake so ya amsa, akwai jarabawa. Nan ne za a turo mala'ika, mala'ikun nan guda biyu su zo su tambayi mutum. Idan mutum ya ci jarabawarsa, to rayuwar barzaku za ta yi kyau. Za a buɗaɗa wa mutum kabarinsa. Qatada ya ce an ce da mu za a buɗaɗa wa mutum zira'i 70. Sitting room ɗinka bai kai wannan girma ba, amma kai kaɗanka ne za ka zauna. Zira'i 70 a buɗa maka ta ko ta ina, kuma a aiko maka da abun hira, abokin hira. Ba za ka zauna kai kaɗai ba. Ɗan uwanka da suka rako ka suka juyan nan ba za ka yi asara ba, su je abunsu, kana da wanda ya fi su. Rayuwarka a can ba ɗan adam kake buƙata ba dama. Shi sa sai a turo maka aikinka, daga nan ne za ka fara cin moriyar aikin da kai. Zai zauna kuna hira, irin hirar da kake a mafarki, ta yadda idan ka farka za ka ji daɗi idan ka yi kyakkyawan mafarki. Ai ba da gaske gangan jikinka ya je can ba ne, amma kana tashi za ka ji daɗi in kai mafarki mai kyau. To shi yasa in ka tashi ranar kiyama, saboda ka yi kyakkyawan bacci, ka yi kyakkyawan zama, in ka tashi la yahzunuhumul faza'ul akbar. Kai ba za ka tashi a cikin wannan firgici da wannan hayaniya da razanar ba, babu wannan. Rayuwar barzaku kenan a wurin mumini. Kuma a cikin ni'ima za ka zauna, kuma za a yi maka shimfiɗi har zuwa aljanna daga inda kake. Sannan za a buɗe maka tagogin da za ka rinƙa hango aljanna. Wa ya'tihi min rauhiha wa tibiha, ni'imar aljanna da ƙamshin aljanna zai zo ya cika falonka inda kake zaune, inda za ka saki. Amma idan kafiri ne fa, haddith wala haraj. Akwai wani abu da kabari yake yi wanda yana ɗaya daga cikin abu mafi tsoro da firgici akan kabari, shine maraba da lale wa bakon da ya shigo cikin kabari. Shi ake ce da shi daghtatul qabr ko dammatul qabr. Wannan daghtatul qabr ɗaya daga cikin abin da ya wajaba a aqidar Ahlus sunna mu yi imani da shi kenan, cewa duk wanda ya shiga cikin kabari, kabari sai ya masa damƙa ta assalamu alaikum. Ka saba zama a saman ƙasa, ka saba takata, ka saba harkokinka, ka yi abin da kake so. Famshu fi manakibiha wa kulu min rizqi. Ka ci arziki akan ƙasa, ka taka da ƙafarka, ka taka da abun hawa. Wa hamalnahum fil barri wal bahr. To yanzu ka shigo ƙasa, sai ta gaya maka cewa nan ba wurin wargi ba ne, nan ka shigo ciki ne, ba a waje kake ba. Shi sai tabbata a hadisi manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ya ce inna fil qabri daghta, ya ce a cikin kabari akwai wata damƙa, akwai wani kamu, akwai wani wawusa da kabari ke yi. Law kana ahadun minha najiyan la naja minha Sa'ad ibn Mu'adh. Da a ce akwai wanda zai tsira daga wannan kamu na kabari, da Sa'ad ibn Mu'adh ne zai tsira. Sa'ad ibn Mu'adh shine wanda inji manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da yayi shahada sai da al'arshin Ubangiji ya jijjiga, da yayi shahada sai da mala'iku 70,000 suka yi rakiya wa ransa, banda mutanen ƙasa da suka yi kuka, bakat alaihi sama'u wal ard. Amma duk da wannan da ya shiga cikin kabari sai da kabari ya damƙe shi. Akan wannan ne malamai suka razana ƙwarai da gaske akan me wannan hadisi yake nufi. Waɗansu malamai suka ce ma'anar wannan shine ƙasa tunda ka saba zama a sama, ita kuma tana son ka, kamar yadda uwa idan ta samu ɗanta wanda suka daɗe tana neman sa ya ɓata, ɗanta yana zuwa za ta rungume shi ta kame kayanta. To akwai magnet da ke tsakanin gangan jikinka da ƙasa, dama taka ce kai ɗin, min ha khalaqnakum. Don haka kana zuwa za ta kama kayanta kamar yadda uwa take kama ɗanta. Suka ce ba wai kamu na tsanani ba ne, domin ɗan da uwa ta kama shi ba zafi yake ji ba. Sai suka ce wannan shine ma'anar, saboda ba za ka fassara akan mumini bayan a nan duniya Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce sun fita a cikin salama. A nan duniya Allah ya ce wannan shitati nashta, Allah ya ce mala'iku suna masa hira suna ce da su Allah ta khafu wa la tahzanu. To ta yaya kuma za a yi a ce za a musu azaba kuma na farko a cikin kabari? A'a, ba azaba ba ce. Waɗansu malaman suka ce wannan hadisi da gaske ne, inda ana magana akan kamu na uwa ne na jin daɗi, ba za a ce launa jamin ha ba, da ba za a yi maganan tsira ba, kamu ne na gaske. Suka ce to ya kamun yake? Aka ce kamu ne ita ƙasa automatic ne wannan abinta, kawai kana zuwa za ta riƙe ka ta matse, sai ka ji zafi ka yi ihu sai ta saka. Idan kai mumini ne tana saka sai a ce a ba naki ba ne, sai ta saka, wannan ba na azaba ba ne, amma sai ka ji zafin. Amma idan kafiri ne ko munafiki, to in ta damƙa sai a barta da shi, sai ya ji cewa ina ya shigo. Shine wanda Hadisi ya tabbatar da cewa idan ta matse mutum har sai haƙarƙarinsa sun yi, wato haƙarƙarinsa sun zama sun rikice, wannan ya shiga wannan, wannan ya shiga wannan, saboda tsabar matsewa, hatta takhtalifa adla'u. To don Allah, ko ba komi, ko da na ni'ima ne, ba za ka ci, ba za ka so a ce ni'ima wai ta zo ta damƙe ka daga baya a ce ta sake ka ba. Amma wallahi sai an yi. Ba wani abin da aka faɗa akan rayuwar barzahu da za a fasa, kuma babu wani ɗaya daga cikinmu da ba za a yi tare da shi ba. Jama'a, mu yi shiri wa wannan rayuwa ta barzahu, mu yi tanadi wa wannan lokaci. Menene amfanin irin wannan karantarwa a gare mu a irin yanzu? Amfaninsa shine wannan duniyar ta shagaltar da mu da yawa. Wannan duniyar ta sa ba ma tuna me ya faru da 'yan baya. Wannan duniyar ta sa burinmu a kanta ya yi yawa. Kai ka ce dama ita ce ƙarshen rayuwar tamu. Mu fa musulmi ne, mu fa mun yi imani da Allah da ranar kiyama, kuma mun san kiyaman nan ba za a je ba sai an fara da wancan marhalar. Ya kamata mu yi shiri akan babbar tafiyar mu. Tafiya ce wadda daga an fara ta ba za a ƙare ba sai an ƙure, ba za a tsaya ba sai an kai ƙarshe. Mu ɗan adam abun tausayi ne wallahi. Tunda Allah ya riga ya halicce ka fa, ba fa za ka tafi ka ƙare magana ta ƙare ba. Tunda aka fara da kai haka za a ci gaba da kai. Shi yasa duk wanda ya tashi a ranar kiyama ya tashi kenan, ba zai sake mutuwa ba. Idan ka je barzahu ka mutu ne kafin ka je can, to amma rayuwar ba ta ƙare ba a can. Idan aka shiga ɗaya rayuwar kuma ta can, shikenan fa. Idan ni'ima ce ka riga ka shiga, la yazuquna fiha al-maut illa al-mautata al-ula, ba za a sake mutuwa ba bayan wancan mutuwar da aka yi. Idan cikin azaba ce, thumma la yamutu fiha wa la Yahya, shi ma ba mutuwa a cikin wancan ne. Mutum zai yi ta neman ina ma da zai mutu. Ya laitaha kanatil qadiya, ya maliku liyaqdi alaina rabbuk. Ce ba za ku mutu ba, innakum makithun, haka za ku zauna. Jama'a, mu yi shiri. Da wani shiri ya kamata mu fuskanci barzahu? Shine al-iman wal amalu salih. Al-iman wal amalu salih. Imani, imaninka shine abin da zai sa idan an tambaye kamar rabbuka wa man nabiyuka ka amsa daidai. Al-amalu salih shi zai sa idan an tambaye ka ma dinuka ka ce al-islam. Idan baka yi imani ba, ko an tambaye kamar rabbuka ba za ka iya faɗa ba. Sai dai mutum ya ce na ji mutane suna faɗan wani abu, me abun, ba zai iya amsawa ba. Idan imaninka da manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ba imani na gari ba ne, idan tauhidinka da Allah ba tauhidi na gari ba ne, ba za ka iya ce rabbi Allah ba, ba za ka iya ce huwa rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ba za ka iya faɗa ba. Sannan idan addinin da ka riƙe ba na gaske ba ne, ba za ka iya tsira ba, kuma ba za ka iya amsa cewa addinin ka musulunci ba ne, saboda ba a yaudarar Allah. Ai abin da ka rayu akai shi zaka ba da amsa. Yuthabbitu Allahu alladhina amanu bil qawli thabiti fil hayati dunya wa fil akhirah. Sai a nan duniya Allah ya tabbatar da kai akan kalmar, kafin a lahira ma ya sake baka ita. Wa yudillu Allahu zalimin, waɗanda ba haka ba Allah zai batar da su ne, ba za su iya amsawa ba. Don haka al-iman wal amalu salih. Sannan abu na biyu, bayan mun yi imani muna yin aiki da imaninmu, sai kuma addu'a. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ista'izu billahi min azabil qabr, ku nemi Allah ya tsare ku daga azabar kabari. Azabar kabari bala'i ne. Nana Aisha Allah ya kare yarda da ita tace tun daga ranar da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya faɗi cewa an nuna mun za a yi muku fitina a cikin kabari kamar fitinar Dajjal, tace tun da ya bar duniya kullum sai ya roƙi Allah ya tsare shi daga azabar kabari. Kafin ya yi sallama a sallah, Allahumma inni a'udhu bika min azabil qabr. Don haka da aiki da addu'a, addu'a zalla ba ta fidda mutum, sai ka yi aiki sannan ka yi addu'a. Allah Ubangiji ya ba mu guzurin tafiya barzahu. Aikin da muke yi Allah ya karɓa mana, kurakuran da muke tafkawa Allah ya gafarta mana. Allah Ubangiji ya ba mu imanin da zai sa mu gano gaskiya mu yi aiki da ita. Allah ya ba mu ilimin da zai sa ya yi mana amfani ta yadda za mu nemi abin da zai samu yarda a wurin Allah. Abin da muka faɗa daidai Allah ya ba mu lada, kuskure kuma Allah ya gafarta mana. Wa sallallahu wa sallam wa baraka ala nabina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in.